Da haka Allah ya cire mu a cikin wannan rana. Allah ya ba mu abin da za mu taimaka ma mana al'ummarmu, mu ciyar da gidajenmu, mu ciyar da 'ya'yanmu, mu taimaki alfukara'u da kuma almasaki. To alhamdulillah, ita wannan idi, kamar da muka yi bayanin farko, wato zakatul fitr, faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wato Annabi ya farbanta ta daga mutumin da yake da abun da zai fidda zakatul fitr ne. Idan ka gani azumi ya kusa karewa, baka da abun da za ka yi zakatul fitr da shi, to ka yi ƙoƙari yadda zai biya tafi har zo washe gari ranar sallah, baka da abun da za ka ci a gidanka, ballantana abun da za ka ba da zakar fidda kai. To abun da ya dace da kai, sai ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara maka. Idan aka samu wani ya aiko maka zakatul fitr din, abun da ya kamata ka yi, wato sai ka fitar da abun da za ka ci na wannan rana. Idan ka fitar da daidai abun da za ka ci na wannan rana, to abun da ya sauran ne sai ka ba da zakatul fitr. Abun da ya sauran ba zai fitar maka da zakatul fitr na iyalanka gaba ɗaya ba, amma za ka samu na mutum biyar ko shida wanda za ka fitar. To sai ka fitar, shikenan, sai a jira abun da Allah zai yi gaba. Idan Allah ya baka kamin a je idin, shikenan. Idan kuma baka samu ba, shi kuma falillahi alhamdu, shari'a ya ce to ka huta. Allah kuma ya bamu yadda za mu yi mu fitar din. Su zauna sahu, kuma ana buƙatar mutane a zauna. Sannan kuma la'alla kamar yadda muka yi magana, idan liman ya zo za a yi sallah, bayan an yi sallah kuma wato to don Allah kar a tashi, akwai hutba na musamman wanda kuma shi liman din zai yi. Idan liman ya yi hutba, to shikenan sai a yi addu'o'i.
A daidai wannan lokaci da kuke ganin wannan farar mota sun iso, muna sa ran, ok, muƙarraban sarki ne suka iso. Sun tabbatar da cewa lallai suna yi, kuma sun ba da sunayen waɗansu waɗanda suke yi tare da su. Ganin yau rana ne na sallah, rana ne da Allah yake karɓan addu'an bayinsa. Domin dama Annabi ya ce duk mutumin da ya azumci wannan wata, ya tsaya kaman ya zama kamar ran da aka haife shi. To ganin yau nan dukka muna fata dai mutane da suka zo nan, waɗanda suka yi azumi ne kuma suka yi nafilfili, muna tunanin Allah ya yafe musu zunubansu idan suka yi addu'a, kuma Allah na karɓan addu'an bayi a irin wannan rana. Shi yasa aka ce ko da mata masu haila ne, irin rana yau suna iya zuwa filin idi su tsaya ta baya domin karɓan addu'a. To shi ne nake so in tunatar da mu game da abin da Modibbo ɗin ya faɗa. Mu sanya masu wannan aiki cikin addu'a da fatan Allah ya shirye su. Domin luwaɗi babban masifa ne, babban masifa ne. Wanda lokacin zamanin Annabi Lutu ɗin, da za a halaka su fa, su sai da aka ɗibi yankin ƙasan da suke wannan aiki da su gaba ɗaya aka ɗaga su sama, sai aka kifa su. Domin ka duba, ko kuma a aiko da ruwa,